Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na wato karatun littafin da muke yi muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sagina Yazid ta rubuta. To kamar yadda muka ce, yau za mu tashi a kashi na 49. Bayan ta dawo ta shiga wajen shi ta zauna tana sauraron abin da zai ce, sai ya ce mata, wannan al'amari akwai duhu a ciki sosai. Malam, babu yadda za a yi a sa mana hasken kuma? Ba mu da wannan ikon. Idan dai kina so za a yi miki aiki, yarinya za ta yi farin jini, amma wancan al'amari babu haske a cikin shi ko kaɗan. Yanda yake ta muzurai ya ba ta tsoro, amma da ta tuno duk abin da ta mallaka ne ta bashi, sai ta daure cikin rawar baki ta ce, Malam, yanzu wancan ɗin babu wata dabara da za a yi? Ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya sha kunu ya ba ta amsa, duk inda duhu yake ba ma shiga, ke ma idan kika shiga ba za ki kai labari ba. Dolenta ta baro wajen malamin nan ba kuɗinta kuma babu biyan buƙata, sai da ta kwana 2 tana zazzaɓi saboda takaici. Bayan ta warke ta kirawo Zulaihan ta sanar da ita, kuma ta gaya mata duk yadda za a yi ta yi ƙoƙari ta samo miji a nan Kano. Tunda Baba Ƙarami ya koma Abuja ya sayi wani abun gwajin blood sugar ya ajiye, don haka yana isowa ya ba wa Abban kuma ya nuna masa yadda ake amfani da shi. Da kanshi ya ɗauki Abban suka je wajen likita, ya sake duba shi ya tabbatar masa komai lafiya, sai dai tuntuni yake ba wa Abban shawara ya dinga zuwa wajen motsa jiki yaƙi. Baba ya ce, ai ban sani ba dokta, insha Allah zai je. Yauwa, ai gara haka, shi kanshi sai ya fi jin daɗin jikin shi. Nan likita ya yi rubuce-rubucensa a takarda ya ba wa Baba ya ce, wajen ƙwararru za ku je, ga wannan ka ba wa coach ɗin don su san irin abubuwan da suka dace da jikinsa. Shi dai Abba yana jin su yana mamakin yadda ƙiri-ƙiri Baba ya mai da shi kamar wani yaro. Sai da likitan ya ba su kwatancen gym ɗin da za su je sannan suka fita. Suna tafiya a hanya suna hira, Baba ya ce, Abba, ai za ka je gym ɗin ko? Zan je Baba, sai dai mu je mu gani, idan ba lokacin kasuwa ba ne insha Allah zan je. Da yake wajen hanyar gida ne sai suka tsaya don su gani. Coach ya yi musu bayani sosai kuma ya shawarce su da Abba ya dinga zuwa kullum ƙarfe 5:30 na yamma. Alhaji, ka san motsa jiki ya fi tasiri idan kullum za ka yi kaɗan akan a ce za ka dinga yi kana fashi, nan da nan za ka ji daɗin jikinka. Kafin Abban ya yi magana Baba ya ce, sai kawai ka dinga tasowa daga kasuwa kana wutowa nan, kana gamawa sai ka wuce gida. To Allah ya bani iko. Aka yi musu lissafi, Abba ya zaro ATM card ya miƙa, Baba Ƙarami ya karɓe ya bayar da nasa katin yana faɗin, Abba, next time ka biya. Kafin su tafi sai da Baba ya karɓi lambar coach ɗin, da yake annual leave ya ɗauko, sai da ya yi sati 2 da kanshi yake zuwa kasuwa ya taho da Abban ya kai shi gym ɗin har ya saba kafin ya koma. Wannan zuwa gym ɗin da Abba yake yi ya sa yana dawowa gida da wuri, don haka duk lokacin da Sauda take da lecture ɗin yamma a kan idon shi take dawowa. Da yake su Nawwara yanzu suna makarantar bokonsu suke yin islamiyya, sai 5 su ma suke tashi, don haka duk tare take ɗauko su su wuce gida. Yanda take shigowa da su Hanan kaca-kaca yana ɓata masa rai, don waɗanda suka wuni a makarantar ma sun fi su kyan gani. Kullum haka za ta tarar da su in ta je ɗaukar su, kamar da kayan jikinsu ake goge gidan, ga fuska duk a bushe da majina, haka kuma yana kallo za ta zauna ba su abinci suna ci kamar waɗanda suke wuni ba su ci ba. Yau ma haka ta shigo da su kaca-kaca, ta same shi a falonta yana karatun jarida, da yake ita ce da girki. Bayan ya amsa sallamar ta ya ce, wai matar da kike kai wa yaran nan wace irin ƙazama ce ne? Yanzu dubi fuskar yaran nan fa, wata majina da gani tun safe take. Da yake ita ma a gajiye take, ba so take ta ja rigima ba, sai ta kwantar da murya ta ce, abin ne sai haƙuri. Ɗaki ta wuce da su, nan da nan ta yi musu wanka don ba ta son ya sake maganar ƙazantar nan. Kafin ta gama yi musu wankan nan har Baffa ya fara kukan yunwa, gashi kuma an yaye su sati 2 da suka wuce. Goya shi ta yi ta ɗauko Hanan ta zo ta ajiye ta wajen Abban, ta shiga kicin Ta haɗo musu Cerelac. Yanda ya ga suna karɓar abincin ya tabbatar da yunwa a jikinsu. Ya dube ta ranshi a ɓace ya ce, "Wai ba kya kai musu abinci ne? Kullum fa haka kike dawo da su. Kana kallon su ka san yunwa suke ji." "Ina kaiwa wallahi, kuma tana ba su. Wataƙil dai da yake yau ban dawo da wuri ba ne." Allah ya sawwaƙe. Ya dai kamata ki yi mata magana. Suka yi shiru na ɗan lokaci, ya mayar da hankalin shi kan talabijin. Jim kaɗan kamar wanda ya tuno da wani abu ya kalle ta ya ce, "Ni fa shi ya sa ba na son wannan karatun wallahi. Yara duk a wahale. Waɗannan su wuni a makaranta, waɗannan a kwararo." Ta saba jin wannan kalaman nashi kuma ba ta da amsar bashi domin ba za ta fasa karatunta ba tunda yake ma ta kusan gamawa. Don haka sai ta tashi ta shige kicin ta bar shi da yaran shi. Bayan dare ya yi ne ya shiga wajen Momi don ya yi mata sallama kamar yadda ya saba. A falo ya same ta ita da Khalifa da Auta suna hira. Ita da Khalifa suna ta yi wa Auta dariya, shi kuma yana ta zumbura baki. Bayan ya zauna ya ce, "Khalifa, wai me kai wa danjar Momi ne na ga yana neman fashewa?" "Abba, babu abin da na yi masa fa, sai wani lissafi yake yi wa Momi na abubuwan da za ta yi da bikinsa. Shi ne na ce ya bari ma a sami matar don sai na dage kafin na samu wadda za ta iya zama da shi saboda rigimar shi da sangarta. Shi ne yake ta wani zumbura baki." Shi ma Abban sai da ya yi dariya. Sannan ya ce, "To kai asuwa da za ka nemo masa mata? Ai uwanin shi ce za ta samo mishi wadda ta dace da shi. Wannan aikin ai sai ita." Khalifa ya ƙara tuntsirewa da dariya shi da Abban Momi. Momi ta ce, "To ya ishe ku haka, rabu da su ka ji Auta, matar ma sai sun biya kuɗi sannan su ganta in ba su yi wasa ba." Haka suka yi ta hirarrakin su har yaran suka tashi suka tafi suka kwanta. Ya mayar da hankalin shi kan Momi ya ce, "Matar da ake kai wa su Hanan gaskiya ba ta kula da su." Ta ce, "Allah sarki, to ai sai umman nasu ta yi mata magana tunda ai biyanta ake ta yi. Ita ɗin ma da ƙyar fa aka same ta balle a yi tunanin canza gida." Haka ne, magana dai za ta yi mata tunda biyanta take yi sai ka ga ta gyara. Ya ɗan yi shiru yana duba wayarsa, ya ɗago ya dube ta ya ce, "Da ina son na ce ta dinga barinsa a nan." Kafin ya ƙarasa ta datsi numfashinsa ta ce, "Nan wajen wa? Renon wa na yi? Renon nawa yaran ma da ɗaiɗai fa na yi shi, ina zan iya da biyu? Ai ba daɗewa take a makarantar ba, na ɗan lokaci ne, gashi ma ta kusa gama karatun gaba ɗaya. To su ƙarasa a haka ko ta canza gidan reno." Yanda ta yi kicin kicin ta ɓata rai ya tabbatar masa ba za ta saurare shi a yi wannan zancen ba. Don haka ya tashi ya fice ya ba ta waje. Bayan ya fice ta ce, Dan yana cikinta ma ya mutu an ce ni na kashe, balle waɗanda ko sauro ne ya cije su cewa za a yi ni ce. Allah ya tsari gatari da saran shuri. Can ma wajen Saudan da ya koma mitar dai ya ci gaba. Ta dube shi ta ce, "To ko umman zan yi wa magana in ya so ko a can ƙauyensu sai ta samo mun wata a danginsu ta dinga zama da su a nan na je na dawo." "A'a, ba sai an yi haka ba, zan dai sake dubawa." Tun lokacin da ya kama su kaka suna ba ta kayan tsafe-tsafe yake tsoron ganin 'yan uwanta a gidan, balle a ce wata a danginsu ta zo ta yi masa zama na dindindin. Ta daɗe tana ce mishi a kawo mata daga garinsu umman yana ƙi, kuma har yanzu baya jin zai iya nutsuwa da su. Ƙarfe 5 na yamma ya fito daga kasuwa don tafiya gym, sai da ya zauna ya tayar da mota sannan ya ga lokaci ya yi. Tunanin yana da ɗan lokaci don haka ya yanke shawarar zai tsaya a IBB Way wajen abokinsa Alhaji Fatihu. Abokinsa ne na kusa don duk wata harkar kasuwanci tare suke yin ta. Wani lokacin ma tare suke tafiya China ko Dubai su yi oda. Bayan sun gaggaisa suka shiga hirarrakinsu na duniya har dai suka gangaro kan iyali. Alhaji Fatihu ya ce, "Ya amarya kuwa?" "Tana nan lafiya wallahi." "To masha Allah, ina uwar gida sarautar mata, Ya kamata na zo na kwashi gaisuwa fa. Suka yi dariya, suka tafa, suka ci gaba da hira. Nan yake gaya masa matsalar shi ɗaya da Rabi, ba ta tausayin Sauda da 'ya'yanta. Ya ce, ban gane ba ta tausayin Sauda da 'ya'yanta ba. To ma sauraron mu, za mu gintse shirin a nan, in Allah ya yarda za mu ɗora a nan gaba insha Allahu. Kar ku manta, idan yau aka fara sauraron wannan karatu namu na wannan littafi na A Dalilin Tuwo, to a danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabo ya.